Mu a yau tana magana akan mau'izatul qulubil al-ghafila, wa'azi akan zukata rafkanannu. Bayan godiya ga Allah, godiya tana tabbata ga Allah wanda yake haɗa mutane a ranar da babu kwankwanto a cikinta, masani ga abin da bayi ke sirrantawa da abin da suke bayyanawa, yana ƙididdige da taku na ayyukan bayi da tunaninsu da kuma kalamansu. Ina gode masa matsarkakin sarki, ina tuba zuwa gare shi, ina neman gafararsa, ina neman shiryarsa. Ina shaidawa hakika ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda baya da abokin tarayya, mai gafarta zunubai, mai karɓar masu tuba, mai tsanani ga wayanda na saba masa waje musu azaba, mai tsananta azaba. Ina shaida hakika Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda yake mai kaskantar da kai zuwa kuma gare sa, wanda ya fi kowa jin tsoron Allah, kuma wanda ya fi kowa tsare dokokin Allah. Ya Allah, tsira da aminci su tabbata ga Muhammad da alayensa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku sani cewa mu ji tsoron Allah mai girma ɗaukaka da riƙo da umarninsa da nisantar dukkanin abin da ya hani. Mu kasance masu ƙauna da kuma waton gaugawa zuwa komawa gare sa, da yawaita ayyuka na ƙwarai, da kuma gaggautawa zuwa ga yawa Allah da'a, da kuma dagewa daga nisantar zunubai wayanda za su halakar da mu, da kuma komawa ga tuba ga zunubai muna masu neman gafararsa, muna neman gafararsa da afuwarsa da jin kansa. Da wannan za mu samu lada da ni'ima, mu kasance cikin waɗanda suka tsira. Hakika Allah mai girma da ɗaukaka shi muke roƙo, mu neme sa ya gafarta mana zunubanmu, ko muna neman ya taimake mu akan ambatonsa da gode masa da kyawawar ibada zuwa gare shi. Ya Allah, ka gafarta mana dukkan abin da muka gabatar da wanda muka jinkirta, da abin da muka bayyana da abu da muka sirranta. Kai ne masani ga dukkan komai gare mu, kai ne wanda ya gabaci dukkan komai, kuma kai ne wanda zai zama ƙarshen komai, ba abin bauta da gaskiya sai kai. Ya kai ɗan uwa mai girma mai saurare, ka sani cewa waton ko da ka samu tsufa da shekaru, ka taka wasu matakai na zunubai na bayyana da na ɓoye, ko da gashin kanka ya yi furfura, ko da ya kasance idanuwan kama ba ƙwayan baƙi a ciki, ka kasance kana mai waton tsananin zunubai, kamar da aka samu wani dattijo tsofo sosai, ya tsufa da irin wannan siffa, ya je ya samu Mustapha shugaba sallallahu alaihi sallama, ya je ya tsaya a wajen kansa yana mai ƙaunar ya tuba. Sai ya tsaya a wajen kan Annabi sallallahu alaihi sallama yana cewa, ya manzon Allah, me kake gani ga mutunan da wato yawayi gari yana fajiri, tun samartakarsa har tsufansa bai taɓa wani aiki na lada ba, face babu wata hanya ta ɓanna face ya bi irin wannan hanya, yana mai ɓanna da lalaci da sabon Allah? Zunubansa da za a raba su ga mutanen da ke doron ƙasa, za su shigar da su wuta. Shin wannan mutum idan ya tuba, Allah zai karɓi tubansa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, aslamta, shin ka yi imani, ka musulunta?
Yake cewa, eh, ni na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya. Ina shaida haƙiƙa Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, haƙiƙa Allah mai gafarta maka ne dukkanin abin da ka aikata tun yarintarka zuwa tsufanka da wannan hurhura, tare da waton kawar da miyagun ayyukanka da kyawawan ayyuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa haka, yake cewa da yarintarka da tsufanka da duk abin da ka aikata na zunubi, Allah zai yafe maka. Sai wannan dattijo ya juya yana kabbarbari, yana hailala. Mutane sahabbai da suke wurin suna kallonsa har inda ya ɓace musu. Ku sani bayan Allah, dukkanin yadda zunubanka suka yi yawa, dukkanin yadda laifukanka suka yi yawa, dukkanin kowace irin hanya ka bi, abin da ya kasance gare ka na jinka da ganinka da wa'azin da kake ji game da tsoratar da kai game da tsoron Allah, idan ka kaskantar da kanka ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala zai yafe maka. Kamar yadda Malam Muhammad ya gabatar da firi huɗu ba irin wannan yaro da ya haddasa irin wannan husuma na ɗabi'a ta annamimanci. To da mutum zai yi irin wannan aiki, wal iyazu billah, idan zai tuba ga Allah, Allah ta'ala zai yafe masa, kamar yadda wannan nassi yake tabbatarwa. Saboda haka Allah mai karɓan mai tuba ne zuwa gare shi. Saboda haka dukkaninmu mu kasance masu komawa da bukatunmu zuwa ga Allah da tuba gare shi. Duk da halin da muka kai, mu zama masu ambaton Allah, saboda shi Allah subhanahu wata'ala shi ne yake kulawa da zukatanmu ga wanda yake neman kusanci zuwa gare shi, kuma yana yawan tuba gare sa. Allah mai girma ɗaukaka yana cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ta'ala ce, ya ku bayina wanda suka tafi akan waton kawunansu da zunubai, suna tsammanin ba za a yafe musu ba. Allah ta'ala ce, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga jin kan Allah. Hakika Allah yana gafartar da zunubai gaba ɗaya. Hakika shi Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. A cikin wannan aya Allah ta'ala yana magana da mu daga cikin izzarsa a ciki da kuma kyawawan abubuwa waɗanda harshe yake rauni daga ambatansu, harshe baya ƙoƙarin ya aikata su, kuma abu ne wanda yake mai sauƙi, shine tuba ga Allah. Allah ya siffanta mana yadda za mu yi mu'amala, ya ce ya ibadi, ya ku bayina. Kuma Allah ta'ala ya yi magana da mu don mu samu natsuwa da cewa kada mu yanke ƙauna daga rahamarsa. Saboda haka wannan tsakanin haruffa da kalma da za ka yi, dukkanin abin da ka kasance a kai na zunubai tare da abokananka, to kada ka yanke ƙauna daga samun gafara Allah. Saboda haka ka gabatar da tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da samun gafararsa da jinƙansa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Duk wanda ya aikata miyagun ayyuka ko ya zalunci kawunan, ya zalunci kansa da saban Allah ko da shirka, sa'annan ya tuba zuwa ga Allah, zai riske Allah yana mai gafara mai jin kai. A wannan ƙasa halin da muke ciki, abubuwa da muke samun kawunanmu a ciki da halayyar da wannan ƙasa take ciki, wajibi ne ga al'umman musulmi mu koma zuwa ga Allah, mu tuba zuwa gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya kai ɗan adam, haƙiƙa kai ba za ka kira Allah ba A cikin wani hadisi na Kudus, ba za ka kira Allah ba ko kai kwaɗayi tuba gare sa face ya gafarta maka. Ba wani abu da zai kasantuwa gare ka wanda Allah zai kasancewa gare ka bai damu da kai ba. Allah ya damu da kai. Ya kai ɗan adam, da zunubanka za su kai da ƙasa har su tokare ga sama bakwai saboda yawa, sa'annan ka nemi gafara Allah, to Allah ba zai ce bai damu da kai ba, zai kula da kai. Ya kai ɗan adam, ka sani da za ka zo ma Allah da zunubai da suka kai yawan adadin ƙwayar ƙasa, sa'annan ka haɗu da Allah ba ka shirka da Allah da wani abu, Allah ta'ala ce zan baka mafi yawan gafarar da ta kai adadin yawan ƙwayar ƙasa ta duniya. Imam Tirmidhi zai fitar da wannan hadisi, Imam Albani ya inganta shi. Ya Allah, gare ka muke godiya, muke neman waton raunin zukatanmu, muna komawa gare ka da tuba gare ka. Saboda haka mun aikata ayyuka da hannayenmu, kuma mun taka zunubai daban-daban da kawunanmu. Muna neman gafararka daga abin da ka sani da kuma abin da wato mu ba mu san shi ba na daga kurakurai. Muna neman gafararka, matsarkakin sarki, muna tuba gare ka. Huɗuba ta biyu ta ci gaba da cewa godiya ta tabbata ga Allah, cikakkiyar godiya, tsira da aminci su tabbata ga Allah subhanahu ga manzon Allah sallallahu alaihi sallama da bayansa zaɓaɓɓi. Ina shaidawa haƙiƙa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya. Ina shaidawa haƙiƙa Annabi Muhammad bawansa ne ko manzonsa ne. Bayan haka, ya kai ɗan uwa musulmi mai albarka, duk da ka kasance a halin rayuwarka, duk inda ka samu kanka a cikin wannan duniya, duk da ayyukanka so kasance suna da yawa, kuma dukkan mataki wanda ka taka na zunubai da laifuka, duk yadda ka shagaltu game da duniya da kuma kyalkyalin duniya da abin da ke cikinta da abubuwa na ƙawa da ado da ke cikinta, hakika ka sani cewa akwai darerai guda biyu waɗanda wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikinmu ya sanya waɗannan darerai guda biyu ga idanuwansa, ya sani cewa sakamako ne zai samu a cikin dare biyu. Dare na farko shine lokacin da kake cikin gidanka, kana cikin ni'ima da jin daɗi tare da iyalinka da 'ya'yanka da abokanka da lahiyar jikinka da rayuwa mai daɗi, kana cin ragwada da jin daɗi. Sai dare na biyu shine daren da za ka keɓanta kana mai rauni a wannan bagire, duk ƙarfinka da wadatarka babu ta. Kamar wani mai mawadaci da ya gina gida, dukkanin kayayyakin gidan a ƙasar waje aka yi odarsu, yana tarewa a gidan, bai yi sati ɗaya ba da tarewa sai accident ya mutu. Da aka ɗauko shi aka zo, amaryarsa sai ta ce a tsaya da shi daga waje, kada a shigo musu da shi a cikin gida, kada jini ne ya ɓata musu kafet. To saboda haka ƙarhinka da wadatarka yanzu ka zama mai rauni. A irin wannan misali za ka kasance mai rauni, dukkanin hazaƙarka da amfaninka zai kasance waton rauni da lalaci gare ka, dukkanin dukiyarka ba za ta amfane ka ba. Allah mai girma ɗaukaka yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. ولا لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Allah ta'ala ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta yi dubi zuwa ga abin da ta gabatar don gobe. Waɗanne irin ayyuka ka yi na tattali don haɗuwarka da Allah gobe alkiyama? Allah ta'ala ce kowace rai ta yi waiwaye ta duba irin ayyukan da take aikatawa don gobe. Ku ji tsoron Allah, hakika Allah mai ba ku labari ne game da abubuwan da kuka aikata. Kada ku kasance kamar waɗannan da suka manta da Allah sai ya mance da su. So da haka Kamar wata aya da Allah ta'ala ke faɗi: "Al-yawma nansakum kama nasitum." Yau za mu manta da ku kamar da kuka manta da mu, kuka manta da ayoyin Allah a duniya. Allah ya kare mu. Saboda haka Allah ta'ala ke cewa fa ansahum anfusahum, sai suka manta da kawunansu. Ai Allah ya manta da su saboda su suka manta da kawunansu. Masu wannan siffa su ne fasikai. Allah ta'ala ce la yastawi ashabun nar, yan wuta ba za su zama daidai wa ashabul jannati da yan aljanna ba, ai ba za a hada su ba. Sai Allah ya ce ashabul jannati humul faizun, yan aljanna su ne masu rabauta, su ne masu tsira. Allah ka sanya mu a ciki. Ya ku bayan Allah, dukkaninmu muna sane da zunuban da muke aikatawa. Da ni da ku kowa ya san abin da yake aikatawa na sabon Allah, kuma kowa ya san abin da yake yi na kurakurai waɗanda ba su dace ba, wanda yake mu'amala da su kuma yake aikata su. Muna yawaitawa gare su. Saboda haka mu yawaita da kuma komawa ga kiran Allah da tuba zuwa gare shi, mu nemi neman yardar Allah, mu jefar da wa'yancan ayyuka bayan bayanmu, mu roƙi Allah afuwa da gafara, mu roƙi Allah sauƙi da samun aminci da jin ƙai da kyautatawa, mu tuba zuwa ga maɗaukaki, mu samu haske gare sa da fita daga cikin duhu na saɓansa da kuma waton kurakurai da muke aikatawa. Hakika Ubangijinmu mai jin ƙai ne, mai gafara ne, mai karamci, wanda yake mai kyauta gare mu. Allah ta'ala yana farin ciki mai tsanani ga bawan da ya koma zuwa gare shi. Sa'annan Allah ta'ala yake cewa wastaghfiru rabbakum summa tubu ilai inna rabbi rahimun wadud. Ku nemi gafarar Ubangijinku, sa'annan ku tuba zuwa gare shi. Hakika Ubangiji na mai jin kai ne wanda yake tabbatacce. A cikin Suratul Hud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah madaukakin sarki yana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai gargaran mutuwa ba, ma'ana ba a zo za a ciri ransa ba. Wannan lokacin da ransa zai zo ya fita. Hakika yana daga cikin ni'imar Allah ta'ala da ya yi zuwa ga masu zunubai da hanya ta tuba da ya basu da kuma shiriya da komawa zuwa ga tafarki wanda an miƙaƙƙe. A'a, wannan ni'ima ce babba. Allah ta'ala ya sanya ƙofa ta tuba. Wannan ƙofa tana buɗe har ranar da rana za ta fito daga yamma. Saboda haka duk wanda ya nufin tuba ya koma zuwa ga Allah, ya gaggauta ya tuba. Ya mu 'yan Najeriya na wannan ƙasa gaba ɗaya, muna kira da babban murya cewa mu duba zunubanmu, mu taƙaita daga sabon Allah, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan fassara ta Hausa ta wannan huɗuba. Sauran bayanai za a ji a cikin harshen Larabci. Muna roƙon Allah ta'ala ya muna muwafaka, Allah ya ba mu ikon tuba, ya gafarta mana zunubanmu. Allah ka tsirar da mu daga saba masa, ya kare mu daga miyagun ayyuka. Allah ka ɗora mu bisa ga tafarki wanda a daidai da ga aikata ayyuka na ƙwarai, ya haɗa mu da salihan bayinsa. Salamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم هذه الجمعة 14 من جمادى الثاني، هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى مدينة 1447، الموافق 5 من ديسمبر ميلاد عيسى ابن مريم عليه الصلاة والسلام إن صح 2025 سنة. الخطبتنا اليوم موعظة القلوب الغافلة. الحمد لله جامع الناس ليوم لا ريب فيه، عالم ما يسره العبد وما يخفيه، أحصى عليه خطرات فكره وكلمات فيه. أحمده سبحانه وأتوب إليه وأستغفره وأستهديه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، وأشهد أن عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم الأواه المنيب. أخشعنا الله، أخشعنا لله وحفظنا لحدوده. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن حمدت في الإسلام سيرته ومساعيه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى بامتثالكم لأوامره واجتنابكم لما نهى عنه وزجر، وتوددوا إليه بالإكثار من الصالحات والمسارعات إلى الطاعات، ولذوا بجنابه متلذلين منكسرين، تائبين من ذنوبكم مستغفرين. قال الله تعالى: مستغفرين من عفوه ورغبة من رحمته، وتفوزوا بثوابه ونعمه، وتكونوا من المفلحين. فالله نسأل أن يغفر لنا ذنوبنا وأن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. أيها الإخوة، شيخ كبير هرم قد أحدب ظهره وأبيض شعره وسقط حاجباه على عينيه، جر خطواته نحو المصطفى صلى الله عليه وسلم. قد علاه السر وانطلاع قلبه من الرجاء، فيقف على رأس النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: يا رسول الله، رجل غدر وفجر، لم يدع حاجة ولا داجة إلا قطعتها بيمينه، لو قسمت خطيئته بين أهل الأرض لأوبقتهم، فهل له من توبة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أسلمت؟ قال: أما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن الله غافر لك ما كنت مبدل سيئاتك حسنات، ما كنت ومبدل سيئاتك حسنات.
قال: يا رسول الله، وغدراتي وفجراتي؟ قال صلى الله عليه وسلم: وغدراتك وفجراتك. قال: فولى الرجل يكبر ويهلل من شدة الفرح حتى توارى عن أعين الناس. أخرجه الطبراني والبزار وصححه الهيثمي والألباني. عباد الله، مهما كثر عليك حديث التوبة، ومهما طرق مسمعك وبصرك حديث الموعظة، فلا تتضجر ولا تتأفف، بل أولى والأحسن أن تفرح بداء الرحمن وإطاعه وعطاياه. كلنا وبلا استثناء محتاجون للتوبة، محتاجون لمن يذكرنا بالله تعالى، لمن يرقق قلوبنا، لمن يقربنا إلى ربنا أكثر وأكثر. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. هذه الآية خطاب لنا من العزة، فيه من الجمال ما يعجز اللسان عن وصفه. تأمل قوله تعالى: يا عبادي، وتلكم الطمأنينة التي تنبعت من بين حروف وكلمات. فمهما كانت ذنوبك وزلاتك فلا تجزع ولا تيأس من مغفرة الله فقط. أقدم إلى الله واستغفروه تجد سبحانه غفورا رحيما. يقول الله تعالى: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله توابا رحيما، يجد الله غفورا رحيما. قال صلى الله عليه وسلم، قال الله عز وجل في حديث القدس: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وحسنه الألباني. اللهم إنا نشكو إليك غفلتنا ونتوب إليك مما فعلته أيدينا وارتكبته أنفسنا، ونستغفرك مما علمنا من الخطايا وما لم نعلم، فاستغفروه سبحانه إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأخ المبارك، مهما كان انحناء كلام في الدنيا، ومهما كانت أعمالك كثيرة وارتكاباتك عديدة، ومهما أشغلتك الدنيا ببريقها وزخرفها وجمالها، هناك ليلتان اثنان يجب على كل واحد منا أن يجعلهما نصب عينيه. ليلة في بيته منعما سعيدا مع أهله وأطفاله وأصحابه في صحة جيدة وعيشة رغيد، وليلة تليها حل فيها ضعف مكان القوة، والحزن مكان الفرح، والسكرات مكان الضحكات. فلا القوة تنفع القوة، ولا الذكاء ينفع الذكاء، ولا المال ينفع الغنى. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. عباد الله، كلنا نعرف ذنوبنا ونعرف معاصينا ونعرف السيئات التي نمارسها ونفعلها ونكثر منها وند منها، فما علينا إلا أن نقبل على الله ونطرح بين يدي الله ونسأل العفو والغفران والصفح والأمان والمغفرة والإحسان وتوبة تجلى أنوارها ظلمات إساءة والإسيان. فإن ربنا رحيم غفور كريم منان يفرح بتوبة عبده إذا تاب إليه واشتكى. وقال تعالى: واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. سورة الهود. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يقبل توبة عبده ما لم يغرغر، أي تزرعت روحه. رواه أحمد. إن من نعمة الله تعالى أن يسر للمذنبين طريق التوبة والهداية والرجوع إلى طريق المستقيم، بل من نعم الله أن جعل لهم باب التوبة مفتوحا حتى مصارئه لمن أراد أن يتوب، لمن أراد أن يتوب وبوى نصوحا لا يصدون عنه قاصدا ولا يغلق في وجه لاجئ أيا كان وأبى ما ارتكب من الذنوب ولا آثام. صلوا وسلموا على خير الخلق كما أمركم بذلك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أحينا على ملته وأمتنا على سنته وانفعنا يوم القيامة بشفاعته واحشرنا إلى الجنة في زمرته. اللهم احفظ بلادنا نيجيريا بالأمن والإيمان وتحكيم شريعتك يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.